To fa, mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya aika wa gwamnatin Najeriya da kuma muƙarrabanta zazzafan saƙo a tattare da lamarin da kuma halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu. Mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa ya nuna ɓacin ransa akan wannan lamari da kuma lamarin zanga-zanga da aka yi, inda ya yi bayani dalla-dalla. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da bayani kuma dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma za mu gabatar muku da shi yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah ne wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. A wata zazzafar hira da gidan jaridar DW Hausa suka yi da mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa, ya bayyana wa duniya halin da ƙasar ke ciki. Inda mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa ya ce abin yana ba shi mamaki duba da yanayin mutanen da yake gani a baya, wasu a hoto, jikinsu babu nama sai ƙasusuwa, yake ganin su yanzu kuma a zahiri a cikin ƙasar. Inda mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa idan ba su bi a hankali ba, za su tsinci kansu a halin da ba su taɓa yin tunani ba. Domin kuwa 'yan ƙasa sun gaji kuma sun fusata saboda hali da ake ciki na yunwa da matsi na rayuwa da ake fama da shi a faɗin ƙasar. Mawaƙin dai Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana haka ne a hirar da gidan jaridar DW Hausa suka yi da shi akan shafin nasu na Facebook. Kuma mawaƙin ya bayyana cewa ko ɗan uwansa ne yake a cikin mulki a yanzu haka aka shigo cikin wannan mawuyacin halin, da shi za a fito a yi zanga-zanga. To wanda shi ne martanin da Naziru Sarkin Waƙan ya yi nuna ɓacin rai kuma da wannan hali da ake ciki a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe.